الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan safiya ta ranar Lahadi, wanda ta dace da 26 haka ga watan 27, na 27 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447, wanda ya dace da 16, 15 ga watan biyu, shekara ta 2026. Mun haɗa a cikin wannan babban markazi na babban malamin Profesor Ahmad Sani Umar Rijiyar Lemo, wato Markazul Imam al-Bukhari kenan, domin ci gaba da wannan daura da muka mata take da miyagun aqidu cikin wannan littafi Al-Athas bi Jami'il Qasa'id al-Thalath fi Aqidati Ahli Sunna wal Jama'a, wanda jiya mun kwana a cikin ƙasida ta uku, wanda mun ci baiti 50, lokaci ya ƙare mana. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ake cewa ana faɗar khasa'is ko ayyuka da Sayyidina Abubakar ya aikata, wanda manaƙib ne da suke koma zuwa ga manaƙib na Ummul Mu'minin Aisha, kuma da take magana a cikin wannan waƙe. Aka ce wata khallalat ma'ahu mala'ikatu sama fasama bi hadha al-fadl min Rahman. Wato yake ce wata khallalat ma'ahu mala'ikatu sama, ma'ana mala'ikun sama takhallalat ma'ahu, sun yi kai kawo ma'ahu a tare da shi. Abinda ake nufi, kasantuwa suna lazumta manzon Allah sallam, mala'iku za su sako su koma, su sako, su koma, saboda yadda yake kaɗaita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasama bi hadha al-fadl min Rahman, sai ɗaukaka da wannan falala daga Allah ta'ala ar-Rahman. Wa khaliluhu haqqan, walaula rabbuhu wa atathu bushra Allah bir-ridwan. Wa khaliluhu, sanda Abubakar khalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba daban ubangijinsa ba. Law kuntu muttakhidan khalilan takhastu Abubakar khalila. Walaula rabbuhu wa atathu bushra Allah bir-ridwan, wanda wato bishara Allah ta zo masa da cewa Allah ya yarda da shi. Wa huwa alladhi lam yakhsha lawmata la'im, shine wannan da bai taba jin tsoron zargin mai zargi ba, fi sha'ani dinillahi wal Qur'an, a cikin sha'anin addinin Allah da kuma sha'anin Alqur'ani. Wa huwa alladhi hafiza alkitaba wa dinahu, shine wanda ya tsare Littafin Allah, wa dinahu, da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi qatl ahli al-baghi wal udwan, wajen yaƙar da kashe wato ahalin baghi, tawaye da kuma wuce gona da iyaka. Qatala al-ula mana'u zakata bi kufrihim wa juhudihim li izalati al-adran. Qatala al-ula, ya yaƙi wa'annan da mana'u zakata, suka hana zakka, bi kufrihim, saboda kafircinsu, wa juhudihim, da inkarinsu, li izalatil adarani, domin gusar da wannan dattin nasu a bayan ƙasa. In sani Abubakar daga cikin ayyuka da yayi akwai yaƙar mani'iz zaka, wanda suka hana zakka, suka ce ba za su bayar ba bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda daman tahaddiyat da sina Abubakar ya fuskanta bayan karɓar khalifanci, ba daban taufiƙi daga Allah ba da kuma kasantuwar wanda ya karɓi su tiyarin khalifancin yana da nauyin ilimi da hankali, da ba wannan magana ake ba. So da ƙalubalen da ya fuskanto a lokacin ba ƙalubale ne guda ɗaya ba, ƙalubale ne manya-manya. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙalubalen da ya fuskanta, hana zakka. Su da a wasu za su yi musulunci, duk abin da aka ce su yi za su yi, amma zakka ba za su bayar ba. Suna nan a musulunci, ba su ce sun yi ridda ba. Su suna nan za su yi sallah, za su yi komai, amma zakka ba za mu bayar ba. To da ai wanda muke bawa yanzu baya nan. Su suna ganin annaba ake bawa, to tunda baya nan, dan me za ka zo ka ce mu baka? Na fata an fahimta. Ƙalubale na biyu shine wanda suna musulunci suka ce mun yi ridda, an ban musulunci, mun koma asalin addinin da muke kai. An ji biyu. Na uku shine kafirai na asali da ake menene yaƙarsu, wanda a cikinsu ya tattara mai kafirai na gargajiya masu bautar gumaka da Yahudawa da mai da Farisa wa Rum, duk ga nan a gefe. Nan a lokacin dab da Musulun zai wafati, kun ga ya tura jaishi Usama ko zai su fita su je su yaƙi kafaran asali. Rundunar ta fita daga Madina, tana kan hanya, ba ta yi nisa ba aka ce ma'aikin Allah ya koma ga Allah. Har sahabbai suna ganin cewa Usama daman ai yaro ne, a canja shi da babba. Abubakar ke cewa ba zan canja ba, annabi ne ya ayyana shi. Ni sai in ga ƙarami ne, annabi bai ga ƙarami ba ne. Ni sai in gani ita ije ijihadi a ƙarƙashin khilafarsa. Sai kaso na gaba, ƙalubale na gaba shine masu da'awar annabta. Su kuma ba mutum ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, ba huɗu ba ne, daban-daban. Kowa na da'awar annabta kuma kowa na da ƙarfi da mutane. Kalli waɗannan ɓangarorin duka, Abubakar ba wanda ya ragawa, kuma duka Allah ta'ala ya ba shi nasara. Duka Allah ta'ala ya ba shi nasara akan dukkan wannan ƙalubalen, sai da ya murƙushe su. Haka wanda bai fahimci Abubakar ba, waye Abubakar, to ba zai san matsayinsa ba a cikin addinin Musulunci. Mutum ne jarumin gaske, namiji. Taushin zuciyarsa bai hana shi ƙarfin zuciya ba. Zuciyar da taushi wajen ɗa'a ga Allah, amma akan saba Allah to babu kamata. Ta kalli tattauna da suke da Umar Akan mani'iz zaka, inda ikafe duk zafin Umar sai da ya saurara, sai da ya saurara akan abin da yake akwai. Yace ba zai sauka da kan wannan abu. Yace law mana unu iqala, da daidai da baibayi suke bani lokacin manzo salama suke bayarwa, yan su ce ba su bayarwa sai na yaƙe su. Umar yana ganin a ƙyale su, ce sai na yaƙe su a kai da baibayi, ba dabba da baibayinta a ce ita ce shi suke miƙowa su bayar a matsayin zakka, sai na yaƙe su. An gane? To shine ne aka ce qatalal ula mana'u zakata bi kufrihim, ya yaƙi wa'annan da suka hana zakka bi kufrihim, saboda kafircinsu, wa juhudihim, da inkarin hukuncin zakkar, suna inkarin abin da Allah ta'ala ya shar'anta. Kaga duk wanda ya inkarin wani abu wanda yake Allah ta'ala ya shar'anta ya kafirta. Bi izalatil adran wa min irtidadil qaumi. An ji matsala ta biyu da muka faɗa. Wa min irtidadil qaumi, saboda riddar wa'annan mutanen ne, qama li raddihim, ay qama li raddihim ila al-islam, wa adalla ahli al-kufri wa tughyan, ya lallasa ya kaskantar da ma'abuta kafirci da kuma tughyan, ɗagawa, duka ɓangarorin da suka kafirci duka suna Abubakar ya gama da su, duka masu ridda da kuma asalin masu kafirci duka aka gama da su. Sabaqa as-sahabata wal qarabata lil huda wa li da'watin fi sirri wal i'lan. Sabaqa as-sahabata, ya riga dukkanin sahabbai, wal qarabata, da makusanta manzo Allah sallam, lil huda, zuwa ga shari'a, karɓar shari'a, wa li da'wati, kuma ya riga su yin da'awa, fi sirri wal i'lan, a asirce da fili, ya riga su fara da'awa. Duka sahabbai da ɓangarorinsu duka ya riga su kira zuwa ga Allah sai da Abubakar. Walidhaka, saboda wannan fallar tasa, sanu qadrahu huwa shaykhuhum fil fadli wal ihsan. Walidhaka, saboda wannan dalilin ne da wannan matsayin nasa, walauhu, suka jibinci lamarinsa, suka yi masa mubaya'a, suka sallama masa, wa sanu qadrahu, suka tsare wato girmansa da mutuncinsa da alfarmarsa. Huwa shaykhuhum, shi dattijansu ne, fil fadli, a wajen falala, wal ihsani, da kyautatawa. Wallahi mastabaqu li naili fadilatin aw libtigha'i ulan wa dar jinani aw naila maghfiratin wa afwin indahu مثل استباق الخيل يوم رهان، إلا وطار أبي إلى عليائه سام عن الفضلاء والأقران. Wallahi mastabaqu, bas taɓa yin rigegeniya ba, linaili fadilatin, domin samun wata falala, aw libtigha'i ulan, ko su rigegeniya domin neman wata ɗaukaka a wajen Allah, wa dara jinani, da neman aljannatai, aw naila maghfiratin, ko kuwa ba su taɓa yin rigegeniya wajen neman gafarar Allah ba, wa afuwin indahu, da afuwa a wajensa, misla istibaqil khayl yawm rihani, kamar yadda suke rigegeniya, a kamar yadda dawakai suke rigegeniya ko yawm rihani, lokacin da aka sa wata gasa za a ci dokin da ya riga ko wani abu kaiwa zuwa ga point ɗin da ake so. Illa wa tsara abi, face ka sami mahaifina tsara ya yi fintinkyau, ila alya'ihi, zuwa ga makwarkwadar matuƙar tiƙewa na wannan abin. Kwamir ya'udu ila ma zukira, ko abubuwan da aka ambata. Samin anil fadala'i wal aqran, ya tserewa al fudala'i, shauran masu falala na sahabbai ko, Wal aqrani, da kuma sa'annin duk ya tsere musu, ya wuce su. Sai ka samu haka. To waccan kisar ta ishe mu misali. Umar ya kawo rabin dukiyarsa, shi kuma ya ɗebo duka. Ce da kai yau ba zan ƙara rigegeniya da kai ba, kafi ni. To ina kuma ga shauran sahabban, wani mudu ɗaya zai kawo, wani kaza. Shi ko Umar yana ganin yau dai Abubakar ɗin dai sai na riga shi, sai ya ɗebo rabi ya kawo. Shi kuma Abubakar ɗin duka. Ka ce mai kaban wa gida? Ce na ban musu Allah da manzansa, shikenan an gama. Kuma ya bayar gobe Allah ya bashi, shikenan nan dai a matsayinsa na mai kuɗi. An fahimta? Wannan su kansu sahabban qalu haqiqun laysa nudriku sha'ahu, suka ce qalu, suka ce haqiqun, ai ka cancanta ko ya cancanta da dukkanin abin da menene ya samu na matsayi. Laysa nudriku sha'ahu, wane mun muriski sha'awahu, wato tsayinsa da wato ƙurewarsa. Laysa nudriku bu'dahu, ma'ana ba za mu iya riskar nisansa da ya mana ba. Ina fa makanuhu minha, matsayinsa minha ga wannan falalolin da matsayai, ajallu makani, mafi ɗaukakar matsayi ne, ya tike ba za mu iya riskarsa ba. Wailun la'abdin khana ala Muhammadin fannaru ma'awal kafirin khawwan آذى النبي بكل ما في وسعه بعداوة الأزواج والأختان. ويل azaba li'abdin ta tabbata ga wani bawa khana ala Muhammadin, da ya ha'inci alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fannaru, wuta dai, ma'awal kafiril khawani, ta ce makoma ta kafiri alkhawani mai yawan ha'inta. Adan nabiya, ya cutar da manzon Allah sallama bi kulli ma fi wus'ihi, da dukkanin abin da yake zai iya, bi adawatil azwaji, ta hanyar adawa da matayen manzon Allah sallama, wal akhtani, da kuma kawunnan menene muminai. Su al akhtan yan uwan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuba liman wala jama'ata sahbihi, madalla gawa liman wala jama'ata sahbihi, ga duk wanda ya jibinci ya so jama'ar sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, biridal janani, da irin yaddan nan ta zuciya, wa harkatil abdani, da kuma motsi na jiki. Zuciyarsa ta yi fes game da sahabbai, sannan jikinsa ya yi fes game da sahabbai, ba turɓina fuska, ba doke-doke da yage-yagen tufafi cewa sahabbai sun yi kaza sun yi kaza, duk babu wannan. A nutse yake game da sha'anin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rahimar rahimu man yuwaqqiru alahu wa yakunu min ahbabihi alhasanan. بين الصحابة والقرابة ألفة طابت على قدر من الرحمن. موتوا على حقد وما نسجوا بها لا تستحيل بنزغة الشيطان. رحم الرحيم، الله تعالى الرحيم يجيك أن من يوقر أهله، wanda yake mutunta alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yakunu min ahbabihi, kuma ya zamanto daga cikin masoyansa da yake son su, alhasanani, akwai alhasanan, Alhasan wal Husain. Ya Ahlus sunna wal jama'a suna son dukkanin sahabbai da ɓangarorinsu, har Ahlul Bait, har Alhasan wal Husain, har mahaifiyarsu, har mahaifinsu, duka. Bainas sahabati, ka sani cewa tsakanin sahabbai, wal qarabati, Da makusanta manzon Allah sallama kusanci na jini, ulfatun, akwai wata irin soyayya, tabat, da ta yi daɗi, ala qadar min ar-rahman, a bisa ƙaddarawar Allah ta'ala ar-rahman. Haka Allah ta'ala ya ga dama cewa soyayya ta yi daɗi tsakanin ahlul baiti da sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya san sira da kyau ya san abin da yake akwai tsakaninsu. Mutu ala hiqdin, sai dai ku mutu a bisa baƙin ciki da hiqidi da ƙullaci na banza. Wa amma wa ma nusiju biha, abin da aka saƙa su, irin ulin ko irin zaren da aka saƙa, aka yi saƙa tsakanin sahabbai da mai da ahlul baiti, la tastahilu, ba za ta koru ba, bi nazgati shaytani, da irin ɗan nazga ta shaiɗan, saboda zaman tare, wane ya ɓata mun, wane bai mun daidai ba, duk wannan ba za ta kora asalin kyakkyawar saƙar da Allah ta'ala ya yi mai tsakaninsu ba. Ina fata an fahimta. Dole su ‘yan adam ne dama, ba mala'iku ba ne. Dole zama tare za a iya saba, baka kyauta min ba, ka min kaza, ni ma ka min kaza. Wannan ƙananan abubuwan da suka faru tsakaninsu ba magana, ba topic ɗin magana ba. Domin haka ɗabi'ar, haka Allah ta'ala ya yi ‘yan adam ɗin. Yau da za a ce za ka samu annabawa, a ce Allah ta'ala ya tattara su guri guda su rayu, dole wani zai iya wani ba daidai ba. Ta ce ga wani zamani za su rayu annaba zuriyan, saboda ɗabi'ar ɗan adam haka ta gada, haka ta gada. Babu wasu mutane komai tsarkinsu za ka sa su guri guda su rayu ba tare da wani yayi wani laifi ba. Haka Allah ta'ala ya gina fitirar ɗan adam. An fahimta? Na'am. Allah ya samu dace. طيب. هم كالأصابع في اليدين تواصلا في حلية منها تزين يدان، بعض البنان منسق في بعضها، هل يستوي كف بغير بنان؟ حصرت صدور الكافرين بوالده غيظا كما قد جاء في القرآن، ولفضله ظل وداد قلوبهم وقلوبهم ملئت من الأضغان. Hum kal asabi'i, sahabbai da makusanta manzon sallam na jini, ma na ahlul baiti, kal asabi'i, kamar 'yan yatsu suke wajen jerantuwa, fil yadaini, a cikin hannuwa guda biyu, tawasulan, jerantuwa ta fuskar harhaɗuwa da juna, sun sassadu da junansu, fi hilyatin, cikin ado, ‘yan yatsu zara-zara kamar haka, min hata zinu ya dani, wannan adan da yake jikin hannu, wato daga shi ne hannaye suke zama masu kyau ko? Wannan yankunan yankan da yake a cikin hannaye, ai shi ne yake ƙawata hannun, haka ne? Gashi gashi, kuma kowanne ya haɗu da ɗan uwansa, haka haka, daki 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 daki, wannan a jona a jikin wannan, wannan a jona a jikin wannan. To kamar haka sahabbai suke da ahlul bait, a jajjona a jajjune. Fi hilyatin minha tazinu yadani. Ba'dul banani, amma baka gane zancen ba, shine sashin gaba banan ko munassaqun fi ba'dha, an jera shi cikin me sashin menene gabar, an harhaɗa. Hal yastawi kaffun bi ghairi banani, yanzu hannu, wani tafin hannu zai iya daidaituwa ba tare da wannan gaɓoɓin ba? Aka ce an guguntule, kaga ai hannun bai daidaita ba, tafin bai daidaita ba. To kamar haka sahabbai. Hal yastawi kaffun bi ghairi banani, ba'd al-banani munassaqun fi ba'dha, hal yastawi kaffun bi ghairi banani. Hasirat sudurul kafirin biwalidi, wato zukatan kafirai hasirat, sun fusata, sun bakanta, Biwalidi, da mahaifina, saboda mahaifina zukatan kafirai suka bakanta, suka fusata, ghaizan, saboda fushi, ko sun fusata a cikin fushi, kama qad jaa fil qur'ani, kamar yadda ya zo a cikin qur'ani. An fahimta? Liyaghiza bihim al-kuffar, domin kafirai su ji haushin su. Wanda Abubakar yana sahun farko, wanda har yanzu kafiran ai suna jin haushin su, wanda a da kafiran asalin ma nan Makka da shauransu, ai Abubakar ai ana cin wanda aka tsana ake jin haushi. To har yanzu ma kafiran suna jin haushin Abubakar ɗin. To da shine farkon wanda ya fara mara masa baya, yake tare masa rigima. An fahimta? Wani fadlihi, saboda falalarsa ne, zallas widadu wujuhihim, baƙin fuskarsu ya dimanta, ya zamanto ko da yaushe akwai ga mutum fuskarsa a turɓine, ga baƙaƙen kaya, fuskar nan babu walwala. To Abubakar yake tunawa, don yake ta azabtuwa, ran yake ta baƙi saboda Abubakar kawai shine fa damuwarsa. Wannan ɓacin ran duna Abubakar ne da kuma yarsa Aisha, duk wannan baƙin cikin da hure-huren hancin da duk saboda wannan ne. Wa qulubuhum muli'at min al-adghan, kuma zukatansu da aka cika su da al-adghan, kullace kullace da kudure kudure munana, duk saboda Abubakar ne. Hubbul batul wa ba'liha lam yakhtalif li badi'i sun'illahi mukhtalifan, wa huma min ahli al-bayt lam yatanaqara min millati al-islam fihi ithnan. To hubbul batul, san al-batul kacin suna yana na Aisha, san albatul wa ba'liha ay wa zawjiha, da mijinta, lam yakhtalif mukhtalifani, masu saɓani guda biyu ba su taɓa samun saɓani ba game libadi'i sun'illah, ga mafi kyan sana'antawar Allah. Nana sana'antawar Allah haɗa Aliyu da Fatima. Masu saɓani guda biyu ba su taɓa samun saɓani game da hakan bai dace ba. Bar ma haka badi'i sunu'illahi ne, kyawun kyautata sana'antawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haɗa Aliyu a matsayinsa na ƙanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ‘yar manzan Allah. An ga? Wanda Aliyu kaga a wajen manzan Allah sallallahu ya tashi, tun yana yaro yake a wajen Khadija a gidan da shauran mata bayan Khadija, a wajen sai taso, tarbiyyarsa ce. Ta mana na Fatima shi ya haife ta, tarbiyyarsa ce komai. Ina fata an fahimta. Wanda a cikin yara ƙannan manzon sallama a lokacin shi Aliyu kusan makin Allah ya fi jawo shi jiki, sai ya kawo shi gidan a wajen sai tashi. Don ƙara a matsayin ƙarfafa zumunci ne ya zamanto cewa ya ba shi Fatima. Wahuma min ahlil bait, su biyun dukansu daga Ahlul Bait ne, ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam yatanakara, ba a samu kyamata ba ko tanakur. An fahimta shine sabanin almunakara, nema inkari kai mai inkari ko lam yatanakara ithnani, mutane bi ba su taɓa samun munakara ba min millatil islam, daga wanda suke millar musulunci game da mai sha'anin da yake tsakanin Fatima da Sayyidina Ali. An fahimta, alaihi assalam. Wannan kaga yabo ne gawa na ga Fatima da Sayyidina Ali da kuma kasantuwarsu a matsayinsu na ma'aurata a cikin addinin musulunci. Akrim bi arba'atin, A'immati shar'ina umaraini thumma Ali ma Uthmani. Akrim bi arba'ati, aka ga girman wato mutum huɗu, a'immati shar'ina, shugabannin shari'a, shugabannin addini. Su wane ne su? Ce umaraini thumma Ali ma Usman. Umarain, ma ake nufi da umarain? Abubakar da Umar. To ka'ida ta larabci ana tagliba, a taglibatu kenan. Mutane guda biyu, wannan sunansa kaza, wannan sunansa kaza, kama Abubakar da Umar. To in kana so ka ambace su da suna ɗaya, to sai ka zaɓi sunan ɗaya daga cikinsu, musamman wanda sunansu ya fi fantsamuwa, ya fi shahara, to sai ka sanya shi a matsayin tasniya, kamar ka ce umaran. Kamar rana da wata, sai ka ce mai ƙamaran, ƙamaran. An fahimta? Dabino da ruwa sai ka ce aswadan. Eh, da wancan ka ce asfaran, ko zinari da azurfa suka ce asfaran. Sai ka rinjayar da ɗaya daga cikin biyun, sai ka gaya ɗayan sunan su kenan, sai zama suna guda ɗaya. An fahimta? Haka da shauran sunayen da suna da yawa a larabci. To kasanto sai na Umar sunansa ya fi sauƙi. Akwai ƙawa'id da ake bi, amma daga cikin abin da ya sa aka rinjayar da Umar, ba wai don ya fi falala ba a nan, saboda ƙa'idar larabci sunan Abubakar murakkab ne, akwai murakkab idafi, Abubakar, shi kuma wannan Umar. To Umar zai fi sauƙi wajen yin a tasniya, sai aka ce umarai ko umaran. Na fata an fahimta. Thumma Ali, umaraini thumma Ali ma Usman, sannan Aliyu tare da Usman. An fahimta? Saboda waƙa ne aka jinkirtar da Usman, amma aka ce Aliyu ma Usman, Aliyu tare da Usman. Hakan kaga baya nufin cewa Aliyu shine gaba, aka ce Aliyu tare da wani. An fahimta? Kamar yadda aka hada Abubakar da Umar, haka na aka hada menene Sayyidina Usman da Sayyidina Ali lokaci guda. Wa bi sunnatin minhum fa'ub bi nawajizi fahimu li baiti ad-din kal arkani. Wa bi sunnatin minhum, da sunnar su, wato fa'ub bi sunnatin minhum, ka kai riko ko kai wancan hadisin ko alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, addu alaiha bin nawajis. An gane? Wato ku riko da su bi sunnatin minhum, da sunnar su, bi nawajin, da fiƙoƙin kama su sunnar da kyau. Fahimu li baitid dini kal arkani, domin su kal arkani kamar filoli ne, kamar rukunai ne, filas li baitid dini, ga gidan nan na addini. Kamar musulunci, kamar wannan masallacin ne da yake da filoli. Wannan filolin su suke riƙe da me? Da ginin ko? To ka ɗauki wannan sahabban a matsayin filoli da suka riƙe, kowa akwai abin da ya riƙe, yake riƙe da shi na musulunci. Haka haka haka, to su kamar haka su. Nusijat mawaddatuhum sudan fi luhmatin litaqirra min lam'aniha al'aynan. Nusijat mawaddatuhum, an saƙa soyayya tsakaninsu da juna, sudan fi luhmatin, wato zare lokacin da za ka yi saƙa akwai zaren sama, akwai zaren ƙasa ko? Za ka sanya zaren sama sai yi ƙasa, sai ka ɗago wannan sai ka yi haka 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 ko? To shi sudan shine na sama, luhma ta ƙasa, an fahimta? To haka aka saƙa soyayya su, mana soyayya su da suke tsakaninsu saƙa ta aka yi. Abin da yake an saƙa shi ba daidai ba ne da kamar zare, mujarradin zare da za ka iya tsinka shi.
An haɗa soyayya tsakanin junansu. Sudan fi luhmatin litaqirra min lama'aniha al'aynan. An yi wannan saƙa ne domin litaqirra al'aynan, domin idaniya guda biyu su yi sanyi, su sanyaya ko min lama'aniha, saboda walwalin wannan saƙar da kenta, shine lama'an ko litaqirra al'aynan min lama'aniha. An fahimta? Wa banau li dinillahi kullu himayatin, sun gina wa addinin Allah me kullu himayatin, dukkanin tsaro da security da kariya. Fa bina'uha min asbatul bunyani, wannan ginin da suka yi wa addinin Allah min asbatul bunyani, yana daga cikin mafi ƙarfin gini da aka taɓa yi a duniya. Yau gashi nan har yanzu. Fa bina'uha min asbatil bunyani, cikin mafi ƙarfi, mafi tabbatuwar gini. Allahu allafa baina wuddi qulubihim bi Muhammadil mab'uth min Adnan, tawratu ma injili tahmilu mathlahu liyaghiza kull munafiqin khawwan, ruhama'u bainahum safat akhlaquhum fil fath fi ayin min alquran. Kicewa Allahu allafa baina qulubihim, Allah ta'ala ne ya haɗa tsakanin zukatansu, bi Muhammadin, da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-mab'uth min Adnan, wanda aka aiko shi daga cikin kabila Adnan, da shine man sallama ya Allah ta'ala ya hada zakatansu. To law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah ta'ala ya hada zakatansu da manzon sallama, kai tahu kai tahu kai tahu kai tahu, aka zo aka haɗu. Tauratu ma injili tahmilu mathlahu, at-taura da Linjila suna ɗauke da sufofinsu kamar yadda alƙur'ani ya faɗa. Kaga ba kaɗai sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, hatta sufofin sahabbansa an faɗa. Ga su za su zo tare da shi, ga sufofinsu na nagarta. Kaga ba a faɗi sufofinsu kamar da shi'a suke faɗa ba, sufofinsu munana an faɗa a taura da injila. Kaga kenan tatsuniyoyi shi'a suke faɗa ƙarya suke. Tunda a tatsuniyoyin da kuke faɗa kuka dage an yi an aikata, to me isa ba Allah ta'ala bai ce sun zo a taura da injila ba, sai kyawawan sufofi aka ambata. Kaga tabbatuwar Allah ta'ala bai rubuta wannan abun ba, an yi ƙarya ce kuke faɗa kawai. Shi a hujja ne mai ƙarfi, ko kun fa Allah sani. Liyaghidha kullu munafiqin khawani, Allah ta'ala ya musu wannan domin ifasata dukkanin wani munafiki maha'inci. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar dhalika mathaluhum fit tawrah mathaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الكفار الضراع الكفار ليغيظ بهم الكفار. An fahimta? Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amil salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Shine abin da Allah ta'ala ya faɗa game da su a cikin at-taura da injila kafin alqur'ani ya zo. Abinda masu karatun taura da injila tun wannan lokacin kafin manzon sallam ya zo suka karanta, suka san sufofin Abubakar da Umar da shauransu, ga halinsu, ga sufofinsu. Na'am. Ruhama bainahum safat akhlaquhum fil fath fi ayin min alqur'ani. Ruhama bainahum, masu rahama a tsakaninsu, safat akhlaquhum, halayensu sun yi kyau, sun yi wasai. Ashida alkafar ruhama bainahum fil fath fi ayi min alquran, a cikin suratul fath, cikin ayoyi daga alqur'ani. Hum yu'thiruna akha salati alaihim, za ga sashin su suna fifita dan uwan sallah Alaihimu akan sashi. Ma'ana mutum yana fifita ɗan uwansa akan me? Akan karan kansa. Suna isa fifita ɗan uwanka akan kanka. An ce akhas sala, ɗan uwan sallah, kuma ana nufin musulmi ɗan uwansu suna fifita shi akan. Wa khalat qulubuhum min ash-shan'ani, domin zukatansu sun wofanta daga shan'an, dattin zuciya, matsala, kin ɗan uwanka, hassada, ƙyashi, sha suke wannan isar ɗin. Ga dabino a hannunka, maimakon ka ci sai ka ba ɗan uwanka. Al'isar daga cikin ta'adoji masu kyau da aka koya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, fadkhuluhum bainal ahibbati kulfatun, wato shigarsu bainal ahibba, wato tsakanin masoya, kulfatun wani abu ne da yake wato ainihin na takalifanci, sun ɗauke shi a matsayin wani nauyi. Za ka shiga cikin ɗan uwanka domin me? Ka taimake shi, ka kula da shi, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Wasma hadaka Allahu lil ihsan, ka ji wato ainihin ka saurari abin da ake gaya ma. Hadaka Allahu lil ihsani, Allah ta'ala idatar da kai zuwa ga kyautatawa a cikin abin da kake ji. Allah ta subban wahidan min sahbihi, wato ka saurari abin da za a gaya ma cewa Allah ta subban wahidan min sahbihi wa sababuhum sababun il hirman, kar ka sake ka zagi ɗaya daga cikin sahabai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sababuhum, zagin su, sababun, sababi ne, ilal hirmani, zuwa ga haramta wa kai dukkanin alheri da ke wajen Allah. Jama'al ilahul muslimina ala abi min ba'di mauti Muhammadin bi zamani aw hina mahtaru li khatbi azimatin wastabdalu min khawfihim bi amani. Wa idha arada Allahu nusrata 'abdihi la ya'tarihi al-khizyu min insani. Nasara al-ilahu abi li yakhlufa Ahmada man dha yutiqu lahu ala khidlani. Man habbani falyajtanib man sabbani ana ummuhu ya ma'shar al-ikhwan. Jama'al ilahul muslimina ala abi, Allah ta'ala ya tattara ya haɗa musulman duniya ga baki ɗaya ala abi, a ƙarƙashin jagorancin mahaifina, min ba'di mauti Muhammadin bi zamani, bayan wafatin manzon sallama da zamani qasir, ai bi na an kawo na kira ne domin ƙillar lokacin. Yana rasuwa aka Allah ta'ala ya haɗa mun dukkan, ya haɗa mahaifina dukkanin musulmai suka yi mubaya a gare shi, saboda duka sun gamsu da shi, sun yadda da shi, ba su da matsala da shi. Kaga wannan falala ce ga Abubakar. Aw hina mahtaru li khatbi azimatin, koko Allah ta'ala ya haɗa wa mahaifina musulmai duka hina mahtaru, lokacin da suka samu kansu a cikin wato tukunzuma da rudu da shiga rudu, li khatbi azimatin, saboda bugun nan da girman babban al'amarin nan da ya same su na wafatin manzo Allah sallama. Amma a haka suna hangen Abubakar shi ya fi falala a bayan ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, shi za su jagoranta. Wannan yanayin da ake ciki wanda Abubakar shi aka fi zatawa alkhairi a wannan halin tugunzumar, har ana hararo shi, tunani yana iya zuwa kansa. Wastabdalu min khawfihim bi amani, suka canja wato bi amani da samun nutsuwa, min khawfihim, bayan tsoron su cewa waye zai zama, waye zai zama, wani ice wane, wani ice wane. Ƙarshe aka ce ana cewa Abubakar, kowa ya gamsu, kowa ya gamsu cewa ai shikenan, tunda aka ce Abubakar to shikenan mun bi. Wa idza arada Allah nasrata abdihi la ya'tarihi al-khizyu min insani, ai daman in Allah ta'ala ya nufaci taimakon bawansa, la ya'tarihi al-khizyu min insani, to taɓarwa ba ta taɓa samun sa ba daga wani ɗan adam. La ya'tarihi al-khizyu min insani, taɓewa ba ta taɓa samun sa ba Daga wani ɗan adam ya ce bari ita taɓar da shi, in dai nasara Allah ta zo gare ka, to ba mai iya cutar da kai kuma. Na nasarar ilahu abi liyakhlufa Ahmada. Allah ta'ala na yi tsalle, na dawo baya ku. Na'am. Man habbani falyajtanib man sabbani, ana ummuhu ya ma'ashara al-ikhwani. Duk wanda ya so ni, duk wanda yake so na, falyajtanib man sabbani, to inisanci duk wanda yake zagi na. Ana ummuhu, domin ni ina gaya masa haka saboda ni mahaifiyarsa ce. Ya ma'ashara al-ikhwani, ya taron yan uwana, duk wanda yake so na to inisanci mai zagi na. Fi unuqihi, shi wannan ɗan nawa a wuyayensa haqqul bunuwati, akwai haƙƙi na cewa shi ɗa ne, lazimin da ya lazumce shi. Akwai wannan haƙƙin cewa ni ɗa ne gawa. In kana sana mahabbati wa ra'ani, in dai har da gaske ne yana tsare mun soyayyar da yake min a matsayina na uwarsa, wa ra'ani yana kiyaye mutunci na, to wannan shine dokar. In dalle kana so na a matsayina na mahaifiyarka, to akwai haƙƙi a wuyanka na cewa kai ɗana ne. An fahimta? In kana sana mahabbati wa ra'ani, in dai har da gaske ne kana tsare soyayya ta, kana kula da mutunci na. Wa idza muhibbi, idan har mai so na qad aladda, ya ji daɗin alaƙa bi mughbiri, da maƙiyina, qad aqani, to isa ne cewa ya saba min, yayi al'aqu ko yayi uququl walidai, saba wa iyaye. Qad aqani, to ya saba min a matsayina na uwa. In dai har ya ji daɗin alaƙa da maƙiyina, ana raha, ana shewa, ana abutaka, ai abokina ne, ɗan shi'a ne fa, a ai ba matsala, ai zaman unguwa ne, mutunci ne, ko ai tare maka taso, ai kaza. Yana ƙin Ummul mu'minin Aisha, ko kuma kana son sa, zai yi? In dai har ka yadda mahaifiyarka ce, ai ina mai zagin mahaifinka za ka iya zama da shi? Kaga ba zai yi ba. Qad aqani wal aqu fi niran, saba iyaye kuma hukuncin ai yana wuta, tabbaci ko ni mai saba iyaye ai hukuncinsa ai sai ya dangane ko ana kiyaye. Wa idza asarra bi fi'lihi muta'ammidan, idan yayi israri ya ci gaba bi fi'lihi da wannan aikin nasa, muta'ammidan da gangan, yana sani yana sane, fakilahuma fil bughd mustawiyani, to dukkan su da shi da shi mustawiyani sun daidaita fil bughd wajen kina, tunda har bai iya rabuwa da shi ba, to shi ma kenan yana kina, zuka za su tarayya cikin mai wannan zunubin kina. Inni la tayyibatu khuliqtu li tayyibin qad taba hukmu at-tayyib ad-dayyan, mahma tatib fi niswatin min khaslatin wa nisa'u Ahmad atyabu an-niswan. Inni la Ummul mu'minina faman aba qad dhamma hukm Allah bil udwan. Allahu akbar. Inni la tayyibatun, haƙiƙa ni mai tsarki ce, ni daddada ce. Khuliqtu li tayyibin, da aka halicce ni domin daddada tsarkakakke. Qattaba hukumu tayyibid dayyani, hukunci na at-tayyibud dayyan, qattaba to yayi tsarki, hukuncin Allah yayi tsarki wanda yake shine at-tayyibud dayyan. Qattaba hukumu at-tayyibid dayyan. Don kun ga ana ta samun jinas ko? Mahama tatib fi niswatin min khaslatin wa nisa'u Ahmad atyabun niswan. Duk lokacin da aka samu cewa tatif fi niswatin min khaslatin, nan min za'ida ce ko? Mahama tatib, duk lokacin da aka samu cewa Wato wata ɗabi'a, wata ta'ada ta yi daɗi, ta yi kyau, fi niswatin, a cikin waɗansu mata, a ce ga wasu mata na gari, lokacin aka ce ga wata ɗabi'a a cikinsu mai kyau, to aika tuna wani sa'o Ahmada, matayen manzon salama atyabun niswani, su ne mafi daɗi, mafi tsarkin mai mataye. Sai ka tuna wani. Inni la ummul mu'minina, haƙiƙa ni ce ummul mu'minin. Faman aba, duk wanda ya ƙi sunan nan nawa ice ni ba haka ba, qad zamma hukumullahi bil udwan, to haƙiƙa ya zargi hukuncin Allah, ya ce hukuncin Allah ya ƙetare iyaka, ba haka ya kamata ba, ba da ni yake ba, ma'ana da mahaliccin sa yake. Domin Allah ta'ala ne ya gaya mana cewa wannan gashi sunan mu ne. Man kana yunkiru inda qalbi Muhammadin hubbi, fa sawfa yabu'u bil khusran. Allah habbabani liqalbi nabiyhi, al aqlu yuthbitu dhaka wal wahyan. Wallahu arshadani li'ilmi Muhammadin wa ila as-sirat al-mustaqim hadani. Yake cewa inni la ummul mu'minin, man kana yunkiru inda qalbi Muhammadin, duk wanda ya kasance yunkiru, wato yake inkarin cewa a inda qalbi Muhammadin, a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake inkarin akwai hubbi, shi yake inkarin soyayya ta a cikin zuciyar manzon Allah sallama, duk mai inkarin haka, fa sawfa yabu bil khusran, to haƙiƙa da sannu zai dawo da mai asara da taɓewa. Domin ma'aikin Allah yana sona, mun ke ganin ma'aikin Allah baya sona, kaza kaza kaza, to ai shine taɓaɓɓe, shi zai tike zuwa ga taɓewa. Allahu habbabani li qalbi nabiyyi, Allah ta'ala ya soyantar da ni ga zuciyar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Al-aqlu yuthbitu dhaka wal ahyani, ai hankali mana tabbatar da haka. Wal ahyani, ballantana wahayi guda biyu, da Qur'ani da sunna, hankali ma ai ya isa ya tabbatar ma da wannan. Tun ina ƴar ƙarama Allah ta'ala ya masa ishara ya aure ni, nake zaune a gidansa har ya bar duniya. Ai hankali ma ai wani abu ne, mantana a yi magana wahayi, dama ayoyi da hadisai sai a yi ta faɗa. Ya fata an fahimta. Allahu arshadani li ilmi Muhammadin wa ila siratil mustaqim hadani. Allah ta'ala ya nusar da ni li ilmi Muhammadin, ga riskar da samun ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila siratil mustaqim hadani, kuma ya datar da ni zuwa ga as-siratil mustaqim. Domin mul mu'minin Aisha kika cikin mata manzon sallama babu wanda ya kama kafarta a ilimi da karatu. Daga cikin almajiranta sahabbai, tabi'ai, maza da mata, ɗakinta dausayi ne na karatu, ilimin muka iri-iri a gurinta ake wannan. Wannan ko a masallaci aka samu saɓani game da wasu mas'aloli, hadisi ko fiqh ko mai, sai a ce a je a tura wakili zai tambaye ta. Abinda aka samu na ilimi shine zai zama raba gaddama. Sai to shikenan, tunda an tambaye ta ta ce kaza, shikenan, a bar magana. To shine Allahu arshadani li ilmi Muhammadin wa ila siratal mustaqim hadani. Wallahu yukrimu man arada karamati wa yujulluni umman bi ghairi tawani wa yadhillu rabbi mughribi wa mu'anidi wa yuhinu rabbi man arada hawani. Allahu arshadani, wallahu yukrimu man arada karamati. Allah ta'ala zai karrama duk wanda ya nufaci karrama ni da mutunta ni. Wa yujilluni umman, kuma ya nufaci ɗaukaka sha'anina a matsayin mahaifiya, yana ɗaukaka sha'anina umman a matsayina na mahaifiya, bi ghairi tawani, ba tare da mai sanyin jiki ba.
Wa yudhillu rabbi mughdibi, kuma ubangiji na zai ƙasƙantar da mughdibi, maƙiyina, wa mu'anidi, mai adawa da ni. Wa yuhinu rabbi, kuma Allah ta'ala zai wulaƙantar da man arada hawani, wanda ya buƙaci mai wulaƙanta ta. Wallahu as'aluhu ziyadata fadlihi, Allah ta'ala nake roƙo ziyadata fadlihi, ƙarin falalarsa, wasu mu wa qadrin, da ƙarin ɗaukakar daraja, ma uluwi makani, da ƙarin ɗaukakar matsayi. Usni ala rabbi bima huwa ahluhu, ina yaban Allah da abin da yake ahali ne ga wannan na yabo. Wa hamidtuhu, kuma Allah ta'ala ina yabansa shukuran, bisa ga godiya, lima aulani, saboda abubuwan da ya yi min na baye-baye na ni'imomi da falaloli da abubuwa masu tarin yawa. Ya man yaluzu bi ahli baiti Muhammadin yanwi mahabbatuhum na'am bi qa'ri janani wa yajulluhum mutaqaddiman fi hubbihim yarju bidhalika rahmatar rahman. Sil ummahatil mu'minina wala tahud man hada dhulla bi hafratin nirani. Ayqin fadailana laha la ta'tazil anna fatuslaba hullatul imani. Ya man yaluzu bi ahli baiti Muhammad, ya wannan da yaluzu ike kafuwa, ike ɗamfaruwa, bi ahli baiti Muhammadin, ga ahalin gidan manzon Allah sallama, ike lazumta su da soyayya da kulawa da kaza da kaza da kaza. Yanwi mahabbatuhum, ike ƙudurce soyayyarsu, bi ƙa'ari janani, a ƙarƙashin zuciyarsa cewa yana son su, yana ƙaunarsu. Waya julluhum, kuma yake ɗaukaka sha'aninsu, mutaqaddiman, yana mai gabata, fi hubbihim, cikin sansu, yarju bi zalika rahmatar rahman, yana ƙauna da irin san da yake musu, me yake ƙauna? Rahmatar rahmani, rahmar Allah ta'ala ar-rahman. To ya kai wannan da kake son ahlul baiti, to ga umarnin ko ya an ce ya wane, ya wane mai sifa kaza, mai hali kaza, mai kaza. To me yake, me za a gaya ma, me ya saƙon? Sil ummahatil mu'minin, ka sadar da zumuncin ƙaunar ummahatul mu'minin. Wala tahud, karka karkace, karka karkace wa me soyayyar ahlul ummahatul mu'minin da girmama su da ƙaddara su. Wala tahud man hada, domin duk wanda ya karkace musu, zulla, za a tuntubar da shi, za a tuntubar da shi bi hafaratin nirani, a wannan ramin na gidan wuta. Allah ya kiyaye mu. Aiqin fada'ilan, saƙo na biyu, ka tabbatar da falalolinmu a cikin zuciyarka, ka samu yaƙini a kai. Laha la ta'tazil, ai la ta'tazil laha, karka wato ƙauracewa wannan falalolin. A koko zamanto aiqin fadailana laha la ta'tazil anna, la ai la ta'tazil anna laha, karka ƙaurace mana laha saboda wannan falalolin namu. Kaka ƙaurace mana saboda muna da falala kaza, mun zuna da manzon Allah sallama, mu matansa ne, mu kaza, mu kaza. Wannan abin kake jin haushi, to kakkai haka. In kai haka fatuslaba, sai a zare ma hullatal imani, wannan rigar taka ta imani a zare duka, sai ka shiga matsala. Inni la sadiqatul maqali, haƙiƙa ni ɗin mai gaskiyar magana ce, karimatun, mai mutunci, mai karamci. Wallahu tahara muhjati wa lisani, Allah ta'ala ya tsarkake zuciyata da harshina, shine muhjati ay qalbi. Allah ta'ala ya Tsarkake zuciyata da me? Wa lisani, da kuma harshe na. Rubbitu fi khuluqir rasuli wa itrihi. Bayan Allah ta'ala ya tsarkake zuciyata da harshe na, kuma sannan rubbitu, an raye ni, Allah ta'ala ya raine ni fi khuluqir rasul, cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayina na wacce ya raina tun ina ƴar ƙarama. Wa itrihi, kuma Allah ta'ala ya raine ni cikin turaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a matsayin mata, ƙanshin jikinsa da ƙanshin turarensa, haka na rayu, rayuwa biyu, rayuwa ta raino da kuma rayuwa ta soyayya. Haka Allah ta'ala ya raine ni a cikin wannan rayuwar da babu wata rayuwa da ta fita a bayan ƙasa. I haƙiƙa wallazi zallat lahu thaqalani, na rantse da wanda zallat lahu thaqalani, mutum da aljan suke kankan da kai gare shi, na rantse da shi. Haka Allah ta'ala ya mun wannan karamcin da babu irinsa. Khudha ilaika, ka riƙi wannan nasihohi da jan hankali da nake maka na bayanin falalolina da kuma jan hankali ƙarƙashin ƙin soyayya a gare mu. Fa inna ma hiya rawdatu, domin dukkanin wannan bayanan nawa rawdatun, dausayi ne, min jannatil imani, na aljannar imani, wal qur'ani, da alqur'ani. Wanda daga nan aka samu sunan qasidar rawdatul mu'tasi ko rawdatun mu'tasi, aljannan nan ko dausayin nan na mai koyi, al-mu'tasi ai al-muqtadi ko mai koyi. To ita wannan qasidar dausayi ce min jannatil iman, na aljannar imani, wal qur'ani, al-qur'ani. Arju bi hubbi, ina fata sakamakon san da kake min, an ta sunaka jannatun, wata aljanna ta musamman ta kewaye ka, mahafufatun, wata aba kewayewa, bin rauhi war raihan, da turare da raihan da ni'imomi na Allah ta'ala. Sallal ilahu ala nabiyyi wa alihi, Allah ta'ala yi salati ga annabinsa da alayen gidansa, wa ala jami'i sahabi wal ikhwani, kuma isalati ga dukkanin sahabbai da yan uwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hubbihim, ya Allah ta'ala, saboda san su, ya Rab, ya Ubangiji, farhamna, Allah ta'ala ka yi mana rahama, wazid, ka ƙara mana falaloli ko fabihim, saboda su ne ko sakamakon riko da tafarkinsu ko riko da su da koyarwarsu, tushammu a zahirul bustani, ake shanshanar fulawoyi na wannan wato albustan ɗin, gonan nan ta aljanna. An fahimta? Wannan shine ƙarshen wannan ƙasida wanda ya rubuta ta gashi nan, Muhammad al-Murtada Na'isi Abu Muhammad, wanda an rubuta ta yawmul Ahad, 13 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1435, wanda ya dace da 7 ga watan tara, shekara ta 2014, a wannan gari namu mai albarka, Kano. An fahimta? Wannan shine ƙarshen wannan ƙasida. Ƙarfe nawa yanzu? Shi za mu iya ci gaba. To sai mu shiga wa'annan ƙasidu guda uku, su suke masala shi wannan suna na littafin Al'athaf bi jam'il qasa'id thalas. An fahimta? Ma'ana furnitures ɗin da muka faɗa, kayan gida da ake ƙawata gida da su. Wannan ƙasidu da suka shafi wa'annan babuka na aƙida ko babubbuka masu yawa na aƙida, su suke masala al'asas ɗin jami'il qasa'id salas, su ne mana al-qasa'id salas ɗin. So shi wannan ƙasida ita Ita kamar ciko ce da aka raba ta a cikin littafin domin a ƙara samun fa'ida da cike da alaƙa da baban aqida. Ita wannan ƙasida, kamar da za a gani a farko, an kira ta da ƙasidatul wala, wanda akwai fanni na waƙa, an fahimta, waƙa ta ilimi da malaman suke yi, wanda tana ƙunsar manufofi daban-daban, amma salo ne iri ɗaya. Yadda ake yin ta shine sai a samu wani sai ya ƙasidarsa, ya faɗa abin da yake so ya faɗa. In ya faɗa da adadin baituka da yanayi ƙasida, an san kowace ƙasida tana ƙarewa da wani abu, kamar wanda muka gama da ita, kaga tana ƙarewa da nun ko bustani, nun, nun, nun. To in yi wannan, akwai buhur ash-shi'r, baharai na waƙa da ake zaɓa. Waƙa ba dukkanin waƙa akan bahari ɗaya ake yin ta ba, ana da bahari ɗai-ɗai har 16 na Larabci. Daga wannan ƙasida za ka iya samun baharinta ya saba da na wannan, wannan ya saba da wannan. A ta a bahari ɗaya ana iya samun wato salo biyu, uku, huɗu, har biyar ma a iya samu. Sai ga a baharin ma pat kaza ka ɗauka ko salo kaza kake a bahari kaza. Ilimi ne mai zaman kansa da ake koyar da shi. Wanda duk yadda ka san Larabci, in baka san ilimin ba, to ba za ka iya waƙa da cika ƙa'ida ba. Na fata an fahimta. So mawaƙi ya kalli ya yi waƙarsa, ya gama hidimarsa da zai yi, duk abin da zai faɗa ya faɗa na zance da saƙo da ƙawata waƙar ya gama. To bayan ya gama, sai ka ga kana da buƙatar kama a ce kai masa raddi, in ma raddi ka warware abin da ya faɗa, ko kuma ka ga cewa ai saƙon da ya isar ba haka ya kamata na isar ba, ni ma abin da ya same shi ya same ni, bari in bayyana damuwa ko farin ciki da salon da ya fi nasa ƙarfi da isar da saƙo. Kamar misali, an yi bikinka, kana so ka yi waƙa tuna farin ciki, ko in mace ce an yi bikinta sai ta yi waƙa. To in ta yi waƙa, sai wata ƙawarta ta gani, sai daga a ni ma kawai bari in waƙa tuna farin ciki na, tun ma biki na zo, bari na yi, sai in fike gwanan cewa amma zan yi ƙoƙari ma ne amfani da kalmomin da ke amfani da su, ma zan fitar da ma'anoni da yawa. Sai mutum ya yi. Zai iya yiwa kuma akwai tattaunawa ta ilimi tsakaninka da mutum, ko saɓani na aƙida, ko saɓani na fiƙihu, ko wani matsala ko ta siyasa ko menene, yayi waƙa. Sai ka tunda yayi da ƙafiya kaza da kaza, ni ma bari na hau kan baharin da yayi, sai na warware abin da ya faɗa a ilimance da irin salon da ya bi. Don babu lokaci, akwai misalai da yawa da aka yi irin wannan. Wannan shi wannan ɓangaren na waƙa ana kiransa fannun naqa'id, fanni na naqa'id, na an-naqa'id, naqa'id, nunun qafun alifun hamza badun, an-naqa'id. An fahimta? To a nan garin akwai wani wanda yake da'awar wai shi masoyin Ahlul Baiti ne kadai, da wai sahabban da ya inganta sahabbai ne, da kaza da kaza da kaza da kaza, cika baki da fankama da abubuwa. To akwai waƙa da ya cikin abin da muka rubuta masa, akwai wannan waƙa. To ya yi ƙasida yana nuna shi masoyin Ahlul Baiti ne. To a ciki ya taɓa darajar sahabbai manzon sallama, ya nuna ba su da wata daraja da za a ambata, da kuma kwaɓa da ya a ma'auni na ilimi, wanda lokaci ya ƙure ban samu na ɗauko nassinsa na asali ba na ƙasidar, wanda kuma muka ci za mu karanta sasa mu bi wannan, to lokaci zai ƙara tsayi, sa ba mu kalle shi ba. Amma duk abubuwan da ya faɗa a cikin nan an warware, an kawo maganar tasa kuma an warware ta, imma an kawo lafazin maganar tasa, wani juz'in lafazin, ko an yi ishara da magana an warware ta.
Haka muna zuwa karanta baiti kaza, zan ce abin da ya faɗa a wancan maganar kaza ya faɗa, ko da da ma'anar abin ne ba baitin ba zan faɗa, sai kuma mu ji amsar da aka bashi, ko kuma sai ku alƙalanci ku ji yadda warwarar abin zai kasance. To ya kira ƙasidar tasa da alwala, ƙasidatul wala. Ni ma sai na kira ta da ɗin da irin sunan alwala, sai a bambance. To wanda farkon ƙasidar tasa, baitin farko za ka ji yana faɗa da mutanensa suna faɗa, suna cewa wala'i li alil Mustafa in yakun aibun fa ya habbaza wallahi ya habbaza al'aibu. Haka yake ta faɗa, wanda hatta a matsalar ƙasidar akwai kuskure na larabci a ciki, amma ba mu kalli wannan ba, tunda ya habbaza in yakun aibun, sai zai zama in yakun aibun, zai zama in yakun aiban. Amma Allah ya sauka. To ga abin da muke cewa wala'i li alil Mustafa wa kadha sahbu. Abin da ya ce wala'i li alil Mustafa in yakun aibu, wai soyayyarsa da wala'in da yake wa alayen manzon sallama in har aibu ne, fa ya habbaza wallahi ya habbaza aibu, wai madalla da wannan aibun, san Ahlul Baiti da yake in aibi ne to ai madalla da wannan aibun. An fahimta? Sai nake faɗa da irin lafazin da ya buɗe da shi, sai nace wala'i li alil Mustafa wa kadha sahbu hum shuhbu fi falakil qulubi hum shuhbu. Ba son ba, mu a wajenmu su taurari ne a falakin zukatanmu, taurari ne, ba ma mujarradan so ɗin ba, a sun kai taurari a so ɗin. Kaga an wuce maganar mujarradin so, ordinary so. Su sun kai matsayin tauraro. An san akwai tauraro, a ce wani tauraro ne a zuciyata. To su sahabbai da ahalin manzon sallama a wajenmu sun kai taurari, ba tauraro ɗaya ba. Kaga tun a nan ma ya faɗi, tun a nan ma ya faɗi. Wala'i li ahli Mustafa, soyayyar ta ga ahalin manzon sallama, wa kaza sahabu, haka na ma sahabbai nake son su, humu shuhbu, domin dukkaninsu taurari ne, ba Shihab guda ɗaya ba, ashuhub fi falakil qulubi humu shuhbu, su ɗin ne da su ne taurarin zukatanmu. Wala ilahum kullan wa inni bi hubbihim adinu ila rabbi lima shara'a rabbu. Uhibbuka siddiqar risalati wal huda aya thaniya ithnaini wa man tajuhu al qurbu wa a'lamu man fil ardi ba'da rasuliha quranan wa ahkaman aqarra bidha as-sahbu muruhu yusalli was-sahabatu khalfahu ونال زمام الأمر قادت له العرب. أيا سيدي الفاروق أول من غدا أميرا على الحق الذي روت الكتب توافقه الآيات رأيا وإنه محدث هذه الأمة ذانه الإرب. أي البحر العرفان من بحر أحمد فمن سؤره للبن كان له الشرب. أي النور ذو النورين طابت بذكره قلوب وإن ساءت بأنواره قلب. وما ضر بعد اليوم عثمان فعله وإن أنفق الأموال فاتسع الدرب. وإن تستهي منه الملائك كلها ونال رضا الرحمن فضله الرب. To wala'i lahum kullan, soyayya ta lahum gare su ne kullan dukkaninsu. Wa inni bi hubbihim adinu, domin haƙiƙa ni wato adinu bi hubbihim, da son su ne nake yin addini, mana son su addini ne a gurina. Lima shara'ar rabbu, adinu ila rabbi, da son su ne nake addini ga ubangijina. Lima shara'ar rabbu, saboda abin da Allah ta'ala ya shar'anta na son su din.
Daga son su addini ne a gurina, son sahabbai da Ahlul Bait addini ne, nake bautawa Allah ta'ala da shi. Uhibbuka siddiqar risalati wal huda, ina ma sanka siddiqar risala, as-siddiq mai yawan gazgata risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal huda mai yawan gazgata shiriyar da Allah ta'ala ba manzansa. Aya thaniya snaini, ya nabiyin biyun nan, wa man tajuhul qurbu, ya wanda hularsa ta mai ta sarauta shine kusaci da manzon sallama. In akwai wani abu da Abubakar ya fita da shi shine kusanci da annabi, lazumtarsa haka suke tare. To wannan abun kusancin ya zama masa kamar wata hula ce ta sarauta da ya fice da ita, shine attaj ko wa man tajuhul qurbu wa a'lamu man fil ardi ba'da rasuliha. Wannan shine mafi sanin man fil ardi, wanda suke bayan ƙasa, ba'da rasuliha, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sani a ɓangaren Qur'ani, Qur'anan wa ahkaman, a Qur'ani da hukunce hukunce, a qarrabi sahabu, sahabbai ma sun tabbatar da haka, sun sallama. Ko wata kissar ta Sa'ad bin Abi Waqqas ta isa misali. Domin sallama yake ya tsaya yana a jawabi a gaban sahabbai na manzon Allah sallama, yana tambayoyi, yana faɗar maganganu, sai ga Abubakar ya fashe da kuka, yana ta kuka. Har sahabbai suna ta wai wannan dattijan me yake samun sa ne yana ta kuka ko, amma ake Allah yana jawabi yana ta kuka, saboda ya fi kowa sanin abokinsa, ya fahimci ma'aikin Allah wannan maganganun kawai na ban kwana ne. Zurfin yadda yake fahimtar magana annabi sallama ta wuce ta dukkanin sahabbai, sai ya kuka. Sai ta wannan tsohon me yake damu, kawai ma'aikin Allah yana magana ya ta kuka, saboda ya fahimci abokinsa sallallahu alaihi wasallam. Na muruhu yusalli was sahabatu khalfahu wa nala zimam al-amri qadat lahu al-urb. Muruhu yusalli, wanda magana man sallama ne, ku umarce shi yayi sallah, was sahabatu khalfahu, sahabbai su zama a bayansa, wa nala zimam al-amr, ya sami mai linzamin ko makwarkwadan al'amari shine na jagoranci, qadat lahu al-urb, dukkanin larabawa sun jayu lahu da jagorancin nasa. Al'urb ba ana cewa al'arab, ana cewa al'urb, larabawa. Wanda manzon salama a wafatinsa ana rashin lafiya, kaga yake magana a sa Abubakar ya yawan mutane sallah. Wadda yassa Aisha da Hafsa ƙawata suna cewa ma'aikin Allah in Abubakar ya tsaya kuka yake, ma'ana ka a sa shi a sa wani. Babanta fa tana cewa ka a sa babana kuka yake, a sa wani daban ba babana ba. Hafsa ma tana cewa a'a, ma'aikin Allah yi fushi, yake cewa ku kaza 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 kaza, yake musu tsawa, ku ce Abubakar ya ja sallah. Muru Abubakar fal yusalli bin nas, ya mutane sallah. Wannan me yake nuna? Yana nuna abubuwa da yawa. Wanda ya jagoranta mutane a sallah sai a mulki ne za a ce yayi zalunci ko yayi zalunci, wal iyazu billah. Me yafi sallah a cikin addinin musulunci? Me yafi sallah? Me yafi sallah? Na'am. A ya sayyidil Faruq awwalu man gada, ya shugabana al-Faruq wanda awwalu man gada shine farkon wanda yi waye gari amiran a matsayin amirul mu'minin, alal haqqi alladhi darabatil kutub, a fusa gaskiyan nan da littafai suka rawaito. Shi Abubakar shine khalifatu rasulillah, Umar ya ce shi wannan sunan ya masa nauyi, sai Amirul Mu'minin, sai zamanto shi ne farkon da aka fara kiransa da Amirul Mu'minin, ba Abubakar ba, shi khalifatu Rasulillah. An fahimta? Babu lokaci wajen tattauna komai da komai. Tuwafiquhu al-ayatu ra'ayan, wanda ayoyi suke dacewa da shi ra'ayan a ra'ayi. Ma'aikin Allah da ka sa a yi kaza sai aya ta sauka akan abin da Umar ya faɗa. Ma'aikin Allah a hana kaza sai aya ta sauka ka a ƙara yin kaza. Wannan ya isa matsayi da daraja cewa zuciyarsa mai kyau ce, kuma yana da ƙarfin tunani da basira da sanin ya kamata. Wannan matsayi na Sayyidina Umar. Wa innahu muhaddathu hadhihi al-ummati zanahu al-irb, shine muhaddas wanda yake mai wato ainihin zaka ce kamar wato muwafaqa ko a ta wancan hadisin da Manzon sallallahu yake magana akan haka. In akwai wanda yake da firasa gano hasaso wani abu wanda yake wannan, in akwai a cikin wannan al'umma akwai mai irin wannan, to Umar ne gashi nan. Abu da ke bai bayyana ga kowa ba shi sai ya hararo shi sai ce kaza ne. Makin Allah yake masa wannan kamban shi. In a cikin wannan al'umma akwai mai wannan baiwar, to ga Umar nan yana da wannan. Na'am, ayal bahru lil irfan min bahari Ahmada, ya wannan kogi lil irfan na ilimi min bahari Ahmada, wanda wannan kogin daga kogi ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kogin ilimin manzo sallallahu alaihi ne ya samu mai ilimin da ya samu, kogi ne na ilimin shi, ma duk girman kogin daga mai jela ce ta kogin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Sayyidina Umar. Fa min su'urihi lil labni kana lahu shirbu, daga ragowar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam na nono da ya sha, kana lahu shirbu, shi ma ya samu abun sha ya sha. Fasar mafarkin can na cewa ma'aikin Allah sallama ya sha nono, sai Umar ya karɓa ya sha. Kaga ita ma ruwaya ce take magana game da matsayin Sayyidina Umar. Aka ce da me ake fassara shi, aka ce ana nufin ilimi ne. Ina fata an fahimta. Na'am. Sai Sayyidina Usman ce ayan nuru dhun nurain tabat bi dhikrihi qulubun wa in sa'at bi anwarihi qalb. Ayan nur ya haske, dhun nurain ma'abocin haske guda biyu, shi haske kuma ma'abocin haske guda biyu. Tabat bi dhikrihi qulubun, wa in zukata sun yi daɗi da ambatansa, wa in sa'at bi anwarihi qalbun, ko da dai wata zuciya sa'at ta munana bi anwarihi saboda haskaken Sayyidina Umar, saboda haskake haskake ko da Allah ta'ala ya tattara wa Sayyidina Usman, wata zuciyar sai ta yi duhu, amma zukatan mu'minai da yawa ga sun yi haske a kai. Mana ishara ce cewa ba a san Sayyidina Usman ko ba sa so. Wa ma darra ba'da al-yawm Uthman fi'luhu, wa ma ba'da ba'da al-yawm, ba zai ƙara cutar da Usman ba. Menene fi'luhu? Abin da ya aikata bayan wannan ranar, ba abin da zai ƙara cutar da Usman na abin da ya aikata. Wa in anfaqa al-amwala, ko da a ce dai ai anfaqa al-amwala ya ciyar da dukiyoyi masu yawa, fatta sa'ad darbu, sai tafarkin addini ya yaɗu, addini ya samu hanya ya shiga duk inda ya shiga sakamakon dukiyarsa. Wato maganganu ne guda biyu nan na yabo. Ma abin da ma'aikin Allah ya faɗa game da cinikin bi'ir Ruma, ko wa zai siyi wannan rijiya yana da aljanna. Sayyidina Usman ya siya. Bayan ya siya yake cewa ba abin da zai ƙara cutar da Usman daga yau, ya aikata duk abin da ya ga dama. An gane? To kuma aka Biyanta da magana game da ciyar da dukiyarsa a cikin tafarkin Allah. Kita duk da cewa ya ciyar da dukiya, fattasa addarbu, sai hanyoyi na addini da addini ke shiga ya yaɗu saboda mai ciyarwarsa a tafarkin Allah. Wa in tastahi minhu mala'iku kullah, duk da cewa mala'iku na Allah tastahi minhu, suna jin kunyarsa, wala wa nala ridar Rahman, kuma ya samu yardar Allah ta'ala ar-Rahman, faddalahu rabb, domin Allah ta'ala ya fifita shi. Na aya za Aliyul fadl, ya wannan da Aliyul fadli, aliyun falala, wal murtada, kuma wanda yake yardaddan Allah ta'ala, allazi, wannan da aqarra lahu tafdilu, da falalar ita kanta ta tabbatar masa da falala, falalar ita kanta ta tabbatar masa da falala. Fi darihin nujubu, domin a gidansa ne ake da annujubu, mutane manya-manya masu falala a gidansa ne ake da su, Alhassan wal Hussein da shauran ƙannansu masu daraja da falala. Nuhibbu amiral mu'minin, haƙiƙa mu Ahlus sunna wal jama'a muna son amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, asan amirul mu'minin. Wa in aba, ko da a ce ya ƙi, wane ne wanda ya ƙi? Jahulin, wanda mai tarin jahilcin nan, bi filin mushe, wanda yake filin mushe, shi matuhu shikbu, wanda sifarsa ko ɗabi'arsa shine hayaniya, ashikbu, shi matuhu shikbu. Muna son amirul mu'minin, ko da a ce wani mai yawan jahilci yake filin mushe, an fahimta, ya ƙi wannan, to mu muna son kayan mu ko da baya so. An gane? Nuhibbukum ahlal kisa'i, mu muna son ku ahlul kisa'i, wanda suke lullaɓe a cikin wannan mayafi na manzon Allah sallama da ya lulluɓe su ko. Wa in tagha, ko da a ce ya wuce gona da iri, alaina, a kanmu, bizurin, wuce gona da iri na ƙarya ko, inda ka hafihi mu kalbu, wani kare a wajen wannan kogon nasu. An fahimta? Ya wuce gona da iri a kanmu game da ahalul kisa, ya mana ƙarere, ya kaza ya kaza, shi wannan karen. To mu muna son kayanmu, muna son ahalul kisa. Bizurin ko da ƙarya da ƙire. A ya ummahatul mu'minin, ya ku taron uwayen muminai mata, ma'ana matayen manzo Allah sallam kenan. Wa qad ata, haƙiƙa ya zo, wa fi baitihinna, wato wa qad ata, wato aya ummahatul mu'minina, ya ku uwayen muminai mata, wa qad ata, haƙiƙa ya zo game da sha'aninku. An fahimta? A menene ya zo? Innama, ga ta can a cikin bracket ko, innama ta zo wa fi baitihinna, kuma sannan ta zo, ya zo a cikin ɗakunansu ne, a cikin sha'anin ɗakunansu aka ce innama ɗin, ma bi raibu, wannan babu ko kokonto a kai. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Su albaiti ɗin ɗakunan wa? Duk albaiti da ake cewa ɗakunan wane ne? Ba na matan ba ne? To su ‘ya'yan da aka ce Ahlul Baiti, ai suna raɓa ne a ɗakunan iyayensu mata. An gane? A samu ɗaki ba matai, a samu gida ba matan aure. A akwai matan su ne menene gidajensu ne. Sai ‘ya'yan aka ce mai ahali, ma'abuta gidan, ai akwai iyayen gidan. Kuma sai a ce wai su ba sa cin Ahlul Baiti, ‘ya'yan ne suke da shi. Kaga ai sai a ce wani me ya same ka? A bisa al'ada ta ɗan adam, mun ce wannan gida ne, ai ba zai cika gida ba sai da inda matan gidan ko?
Sannan sai ka zo kai magana 'ya'yan gidan, ai magana ce ta biyu, matan gidan 'ya'yan gidan su biyu baya. Ina fata an fahimta. To haka dole a ce ahlul bait, to ai daman zai samu ne bayan an samu iyayen gidan. Wa fi baitihinna innama ma bi da raibu, babu kokonto a game da haka. Innama da ta zo din da suke ta kafa hujja da ita cewa ai Allah ta'ala ya ce inna ma yuridullah, da makin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya lulluɓe su ya ce inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, ne yana ishara zuwa ga khassase su da me da ma'anar da ayar ta kunsa, ke keɓance su da ayyanawa baya nufin su kaɗai. An fahimta? Saboda abubuwan da za su zo za su biyo baya yake ishara zuwa ga na ma yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa tahirakum tathhira. Na fata an fahimta. Dan kada wani ice ai aya ta sauka ne akan mata banda ƴaƴa. To sai ma'aikin Allah sallallahu sai yake isharar cewa har da ƴaƴan su ma sun shiga ciki. Laysa illa. Yasa da su ta shiga take, Ummu Salama ta shiga yake cewa ki tsaya anti ala khair. Wani abu ne ake yi daban da ke kina kan alheri ba matsala, ma'ana ba sai kin shigo ba. Wata shari'a, wata shar'antawa za a yi ta musamman. Amma sai aka ai kaza, ai ka, ai ta hayaniya. An fahimta? To. To da yake shi din, shi wanda ake masa manaqaba a cikin waƙar, maganarsa cewa asali yana rigima cewa mataye ba sa cikin ahlul baiti, shine maganarsa. Mutlaqan yana faɗa matayen manzon ba ahlul baiti, ƴaƴan su ne ahlul baiti. Ina ga me za ku iya tunawa ko kuna jin labari, mataye ba ahlul baiti ba, ƴaƴan ne su ne ahlul bait. Yana kafa hujja da magana ahlul kisa'i, ahlul kisa'i, ahlul kisa'i. To magana da take a wannan shi ne, sai kuma a wannan waƙa sai yake magana na Khadija mece ce ahlul bait ce, bal ma wai a cikin ahlul baiti ta kowane ahlul baiti falala. Ta fi duk cikin ahlul baiti ta fi kowa falala na Khadija. Bayan fa ya kore ya ce ba sa ciki, sai tabbatar da Khadija. An fahimta? To sai ake masa magana ana aka ce a tazkuru fi ahlin rasuli Khadijatan, yanzu kai ne yanzu ka zo ka dinga tabbatar da Khadija a cikin ahlul baiti, wa tafdiluha, wanda amma wanda alhalin fifita ta ma zambun zai zama zunubi ne ma, kace zambun can a ƙarshe ko, wa tafdiluha zambun, wanda magana falal fifita ta amma cikin ahlul baitin zai zama zunubi a mai a ma'auninka ko ba ma ba a magana ma sa ta ba, kama ce tafi kowa din ma ai laifi ne a wajensa. In lam takun fil kisa, in dai haba ta zamanto cikin wannan mayafin da annabi ya lullaɓe ba, don ba ta ko tana ciki. Ya ce wanda suke cikin mayafi su kaɗai ne ahlul baiti, Aliyu da Fatima da 'ya'yansu. To dan me zaka ce Khadija kuma ta shiga cikin ahlul baiti, tana cikin kisa, tana cikin wannan mayafin ne? To da me ta samu falal da kace ta fi dukkanin mata, ta fi dukkanin ahlul baiti, da me ta samu? Tana ba ta cikin mayafi. Mun fahimta? Kaga ya faɗi a nan, ya faɗi. To sai ake tambaya, idza sahha fi alir rasul Khadijatun, in har ya inganta Khadija tana cikin alir rasul, alayen gidan manzon, in dai har ya inganta, fa kaifa taqulu, to dan me isa kake cewa addu ummin lana aibun, lissafa wata mahaifiya daga cikin mahaifanmu aibun aibi ne. A ce Aisha ummul mu'minin zai ce bai yadda ba, min ahlil bait, ce Hafsa tana cin ahlul bait zai ce bai yadda ba, Ummu Salama ba ta ciki, waye ba ta ciki. To dan me kai ka sa Khadija? Dan me ka sa? Akan wani dalili? Ba kaga ba dalilin, domin da akwai da ya kawo. To sai mu koma Yana ta magana son Nana Zahra, Nana Fatima, waƙar kaza kaza da ita da 'ya'yayanta. To sai a zo ma'aunin a cikin yaban Nana Fatima da yayi, sai yake kwatanta wai san da yake mata da irin san da ma'abuta jahiliya suke wa 'yan matansu a cikin waƙe. An ba an kamar da zamu ji sunansu sulubuna su wacece da wacece, sai yake kwatanta wai na son su kamar yadda wannan saurayin nasu yake son su, haka yake son na Fatima. To sai muke masa tambayoyi, tunda kaga kenan san na Fatima so yake na san da yake na ƙarya yake so yake na najasa, wala iyadu billah. Yake cewa hubbiya liz-zahra, ni san da nake wa Zahra sunni mahabbatin, so ne irin na sunna, mana so ne irin na shari'a. Sunni mahabbatin, so ne tatacce, ma'ana mai kyau gangariya da babu kura a kansa, ba irin naka bane ordinary. Wa hubbi laha, san da nake mata kalma'i, kamar ruwa ne gare-gare, manba'uhul qalb, amma wannan ruwan mabubbugarsa ƙarƙashin zuciyata, ana ruwan sanna ta yake ɓuɓɓugowa, so ne na gaske gangariya. Idza qisa bil majnun qaisin fa bid'atun, wai yake cewa hubbiya liz zahra in kana bid'atan fa ya habbaza menene, wai in sanna na zahra da yake in biɗa ne, wai al suna cewa wai sanna na Fatima wai biɗa ne, to sai kita wai in sanna na Fatima biɗa ne kaza kaza. To sai nake ce masa iza qisa bil majnun qaisin fa bid'atun, in dai hassan da kake wa na Fatima daidai yake da sanda Qaisu bin Mulawwa yake wa budurwarsa, to lalle ko irin wannan san so ne na biɗa. In dai irin san da Qaisu yake wa budurwarsa ne kake wa Nana Fatima, to lalle ko na biɗa ne, ko ya tabbata na biɗa ne. Ba da shi ya aro biɗa ba da kansa yace wai ana ta sana na Fatima biɗa ne. To in dai Hassan da kake mata irin na Qaisu ne ga budurwar ta, to dama ai dan biɗa ne dama la shakka. Ina fata an fahimci baitin. Idza qisa bil majnuni qaisin, nan kaga jinas ne ai. Idza qisa ko in aka yi qiyasin daga ƙasa ne ko in mabani lil majhul sai ka ce qisa, an yi qiyasin. To kuma sai zama to shi sunan wannan din Qais sunansa, sai zama to jinas tam ko gair tam. Idza qisa bil majnuni qaisin, tunda majnun qaisin kaga sai aka yi badali bil majnuni Qais, saboda majnun sunansa Qais, an fahimta, bin al malawwa majnun Laila, an san Laila ko? To sunan sanan majnun ba sunansa bane, mahaukacin Laila, to sunansa Qais. Saka ce to in kai wannan kiyasin cewa irin san da kake na Fatima irin yadda Qais yake wa Laila, irin yadda majnun Laila yake son Laila, to ai lafiya lo biɗa kenan. Ina fata an fahimta. A lailahu kan Zahra, yanzu lailansa daidai take da Nana Zahra, lima sadaqar raibu, saboda gaskiyar kokwantan da yake ranka cewa daman baka santa, saboda kokwantan da kake daman ba san da kake ba, kaga biɗa ta tabbata. Ina fata an fahimta. Idza dhukira Zahra, to yanzu dan Allah in aka ambaci Zahra, daman Zahra wa aka ambace ta Nana Zahra, aka ambata maka sunanta daman, ko in ka tuna sunanta a cikin zuciyarka, har a samu cewa tujawiri dhikraha bi qalbil fata lubuna, har a wato tujawiri zikraha lubuna, har lubuna za ta yi makotaka da me da zikiraha, da tunana na Fatima a zuciyarka. Haka tana wata lubuna, wata budurwa ta bi kenan da yi magana da ita, ba misali da ita, irin wasan da yake wa kamar san Laila ne da kuma kamar san Lubuna ne yake na Fatima. Sai na ƙara cewa in san da kake na Fatima.